Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC tallafin naira miliyan 20 a sansanin horar da su da ke Ɗakin Gari. Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa 'yan kasuwar katako da iftila'in gobara ya shafa a birnin Kebbi kwanan nan tallafin naira miliyan 50. Wasu jagororin 'yan bindiga a Katsina sun ajiye makamansu. Ambaliya ta kashe mutum 19 a Congo. Dole Amurka ta yi Allah wadai da Isra'ila idan tana so ta yi tattaunawar nukiliya. Yau dai muna Litinin 20 ga watan Zulhijja, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Gwamnatin jihar Kebbi ta bayar da gudunmuwar naira miliyan 20 ga mambobin hukumar kula da ayyukan yi wa ƙasa hidima NYSC domin inganta jin daɗin su a sansanin horaswa. Gwamna Nasir Idris ne ya bayyana hakan a ranar Asabar yayin ziyarar da ya kai sansanin horaswa na NYSC da ke Ɗakin Gari. Baya ga hakan, gwamnan ya ƙara da baiwa matasa uku manyan shanu domin ƙara musu lafiya ta hanyar samun ƙarin sinadarin furotin a lokacin aikin yi wa ƙasa hidima. Gwamnan ya yaba wa matasan NYSC saboda tsari, tsafta da haɗin kansu, wanda a cewarsa yana nuna dalilin kafa shirin NYSC na ƙarfafa haɗin kai a Najeriya. Yau ne mutumin da ya fi farin ciki tun da daɗewa nake son zuwa Ɗakin Gari domin ganin ku ido da ido. Babu wani shugaba na gari da zai ga wannan taro bai ji daɗinsa ba. Babu wata matsala a jihar Kebbi. Kebbi lafiya lau take. Don haka babu wanda ya kamata ya nemi a mayar da shi wani wuri. Gwamnati na za ta ci gaba da samar da yanayi mafi inganci domin matasa su zauna su yi aikin su a nan jihar. Ina taya ku murna kan wannan aiki na ƙasa da aka ɗora muku. An shaida min wasu matsaloli da ke tattare da sansanin horaswa, kuma gwamnati za ta ɗauki mataki kai tsaye domin warware su da kuma samar da abin da ake buƙata, in ji gwamnan. Gwamna Idris ya ƙara da cewa zai yi duk mai yiwuwa domin faranta ran matasan. Yana mai cewa Kebbi gida na biyu ne a gare ku, ku ji kamar kuna cikin gidajenku. A madadin gwamnatin jihar Kebbi, ina bayar da gudunmawar naira miliyan 20 ga matasan NYSC da ke sansanin nan da kuma ƙarin manyan shanu guda uku domin inganta lafiyar ku. Shugaban NYSC a jihar Kebbi, Bala Dabo Turakin Kagarko, ya nuna godiyarsa bisa wannan tallafi da gwamnan ya bayar. Yana mai bayyana hakan a matsayin abu na farko irinsa. Muna matuƙar godiya bisa tallafi da kake bayarwa ta fuskar kuɗi da kuma ƙwarin gwiwa. Kuma za mu ci gaba da zama masu biyayya da goyon baya ga gwamnatinka. NYSC a Kebbi na ƙara yabawa da ƙoƙarin da kake yi wajen haɓaka ɓangaren ilimi da nasara mai ɗimbin yawa. Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa 'yan kasuwar katako da ibtila'in gobara ya shafa a birnin Kebbi kwanan nan tallafin naira miliyan 50. Gwamna Nasir Idris ya bayyana hakan a yayin da ya ziyarci wurin da abin ya faru domin yin jaje. Gwamnan ya kuma bayar da tallafin naira miliyan 10 daga aljihunsa domin baiwa waɗanda gobarar ta shafa. Ya bayyana alhininsa ga 'yan kasuwar, inda ya buƙace su da su ɗauki ƙaddara su kuma san cewa abu ne daga Allah. Gwamna Nasir Idris ya tabbatarwa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnatin jihar Kebbi a shirye take wajen gudanar da shirye-shiryen duba ainihin asarar da aka yi domin ƙara bayar da tallafi na ci gaba da kasuwancin su yadda ya kamata. A nasa jawabin, shugaban 'yan kasuwar katako na jihar Kebbi, Alhaji Bello Dan Sabo, ya gode wa gwamnan bisa ziyarar, inda ya bayyana ziyarar a matsayin abin jin daɗi kuma lokacin da ya kamata. Wasu fitattun jagororin 'yan bindiga da suka addabi yankunan ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina sun ajiye makamansu tare da sakin mutum 16 da suka yi garkuwa da su. Cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X, ta ce matakin na cikin wani shiri na ci gaba da karɓar makamai da ficewa daga harkar aikata laifuka, wanda rundunar Operation Fansan Yamma ke jagoranta, tare da haɗin gwiwar hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki. Jagororin 'yan bindigar da suka miƙa wuya sun haɗa da Kamalu Buzaru da Monore da Nagwaggo Da Labbi da Alhaji Sani da Dogo Baidu da Dogo na Halle da Abdulkadir Black. A cewar jami'an tsaron, fitattun 'yan bindigar sun miƙa makamansu ne a ranar 14 ga Yunin 2025 tare da yin alƙawarin barin aikata laifi da zama lafiya da sauran al'ummomi. An karɓi makamansu kuma an adana su a ƙarƙashin kulawar hukumomi, kamar yadda jami'an tsaro suka tabbatar. Domin tabbatar da zaman lafiyar tsoffin 'yan bindigar, sun saki mutum 16 da suka hada da mata bakwai da yara tara da suke tare da su, tare da alƙawarta sakin wasu da dama. Hukumomin soja sun bayyana cewa bayan wannan mataki, lamarin tsaro a yankin Ɗan Musa ya daidaita, tare da ci gaba da sanya ido daga dakarun soji don hana sake faruwar rikice-rikice. Ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 19 a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mamakon ruwan sama da ya sauka a cikin 'yan kwanakin da suka gabata ya haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa a sassa da dama na birnin Kinshasa. Wani jami'in gwamnatin ƙasar ya ce ruwa ya mamaye sama da gidaje 500 a wata unguwa. Ambaliya dai ta daɗe tana addabar birnin Kinshasa sakamakon kusancin sa da gaɓar kogin Congo. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghai, ya bayyana cewa bayan soke tattaunawar nukiliya tsakanin Amurka da Iran da aka shirya yi jiya Lahadi, dole ne Amurka ta fito fili ta yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan Iran kafin a ci gaba da tattaunawar. Ismail Baghai ya sake jaddada cewa tattaunawar nukiliya ba ta da ma'ana a halin da ake ciki yanzu, yana mai cewa Amurka tana da hannu a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Iran. Haka kuma ya ce idan Majalisar Dokokin Iran ta yanke shawarar janyewa daga yarjejeniyar hana yaduwar makaman nukiliya NPT, wannan hukunci zai zama doka ce da dole ne a aiwatar da ita. Iran ta kafe cewa shirin ta na nukiliya na zaman lafiya ne, sai dai Isra'ila na musanta wannan ikirari. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC tallafin naira miliyan 20 a sansanin horar da su da ke ɗakin gari. Gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa 'yan kasuwar katako da iftila'in gobara ya shafa a birnin Kebbi kwanan nan tallafin naira miliyan 50. Wasu jagororin 'yan bindiga a Katsina sun ajiye makamansu. Ambaliya ta kashe mutum 19 a Congo. Dole Amurka ta yi Allah wadai da Isra'ila idan tana so a yi tattaunawar nukiliya. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.